Baina TV, connected to your world.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, jama'a masu kallonmu a daidai wanga lokaci. Barkanmu da safiya. Mu fara da waton hadisi daga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na wanga safe. So mu duba hadisi mu na yau insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muna isar da godiya zuwa ga Ubangijin Allah mai girma, wanda yake ya ba mu dama samun kanmu a wanga wuri mai albarka. Bayan haka muna isar da salati da sallama da ɗaukaka zuwa ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siran Allah da amincinsa su tabbata gare shi. Jama'a masu kallonmu akan wanga tasha mai albarka, dangane da hadisi da ake kawo muku yau, da mu zo da hadisi 13 a cikin hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wayannan hadisai muna zuwa da su ne saboda mu wayar da kanmu, mu fahimci ko mu gane irin maganganu da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, wanda yake dangane da rayuwarmu ne yau da kullum, saboda waɗansu abubuwa mu yamuwa mu gyara su saboda mu samu makoma mai kyau. Ubangiji Allah ya taimaka mana. Hadisinmu na yau na 13, a sahabin da ya zo da hadisin da mu karanta kamar inda muka saba. A dama can mun dai ba da bayani ciki, amma ba mu karkare bayanin ba.
Hadisin ne an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: la yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda thalathin: الثيب الزاني، والنفس بالنفس، والتارك لدينه المفارق للجماعة. رواه البخاري ومسلم. Wanga hadisi mun riga mun dan yi bayani kai, yau za mu ci gaba da karkarin bayani. Wanga sahabi mai girma wanda ake ce masa Abdullah bin Mas'ud yana ba mu labari, ya ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yana cewa manzon Allah, siran Allah da aminci su tabbata gare shi, ya ce bai dace wato a zudda jinin musulmi face in ya aikata abubuwa guda uku. Bi ma'ana haramun ne mutum musulmi ka zudda jinin dan wanka musulmi, haramun ne, bai dace ba, kuma Allah na hushi da wanda ke yin wannan abu, face in dai ya aikata waɗansu abubuwa guda uku. A cikin waɗannan abubuwa guda uku ne, kowane ciki ne ya aikata, wannan lokaci jininsa ya halalta, saboda shari'a ne, doka ne da yake Ubangijin Allah ya tabbatar da shi. Wato farko shine athayyibu zani, wato wanda yake yayi aure yayi zina. Mutum ne da yake yayi aure, yana tare, mai aure ne, yana tare da iyalinsa, sai ya je kuma ya bi wa'yansu kuma ya yi zina da su. To wanga mutum akwai hanya a zudda jininsa, jininsa ya halalta saboda ya aikata sabo wanda ke Ubangijin Allah ya haramta. Sa'an nan kuma na biyu shine wa nafsu bin nafs. An nafsu bin nafs shine rai da rai, duk wanda ya kashe wani shi ma ya kamata a kashe shi. Idan ka kashe musulmi, kai ma abinda ya kamata a yi ne, ya kamata kai ma a kashe ka. Abinda musulunci ya nuna kenan. In ka kashe mutum, kai ma a kashe ka. Duk wanda ya doki wuka ko bindiga, duk abin da yake zama sanadiyya da ke hallakar da mutum, sai ka doki ka kashe dan wanka musulmi, kai ma hukuncin da za maka, za kashe ka. Abinda musulunci ya nuna kenan. Sa'an na ƙarshe ya ce at-tariku da dinihi, wanda yake yayi ridda, ya bar addinin sai bar addinin musulunci, ya bar jama'a, ya bar su, ya kauda su, ya yi nisa da su. To irin wannan shi ma ya dace ko kuwa ya halatta irin wa'yanga mutane uku, ko kuwa irin wa'yanga abubuwa guda uku. Duk lokacin da musulmi ya samu ɗaya, ya samu kansa ɗaya cikin wa'yanga abubuwa uku, lokacin jinin mai shi ya halalta. Ubangijin Allah ya samu dace. Don haka muka dubi cikin bayani na sharhin hadisin, muna samun cewa wato inda manzo Allah ke ce muna bai dace ba, ma haramun ne ga musulmi ya zudda jinin dan uwansa musulmi kan haka kawal kamar yadda yake faruwa, wannan bai dace ba. Domin akwai wani hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna dima'akum wa amwalakum wa aradukum alaikum haram. Manzo Allah sallallahu alaihi ce kagan jininku, dukiyanku, ka'unanku, ya ce haramun ne a kanku, haramun ne a kanku wato ku zudda jinin juna, haramun ne a kanku ku kwaci dukiyan juna, haramun ne a kanku ku ringa suka wato a cikin juna, kuma haramun ne. Sa'annan haramun wannan duka manzo Allah ce duka haramun ne a kanku. Yasa musulmi bai dace ka cuci dan wanka musulmi, bai dace wato sa'annan kuma bai dace ka kashe dan wanka musulmi ko ka ci mutuncinsa, wannan duka bai dace a cikin musulunci ba. Na'am, yanzu za mu je kan waɗansu amfani da yake da mu samu a cikin wannan hadisi. Farko amfani da za mu samu daga inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa bai dace mu fidda, wato musulmi ya fidda jinin, ya zudda jinin dan uwansa. Wannan girmamawa ga ainihin jinin musulmi. Jinin musulmi yana da daraja, yana da kima, yana da matsayi. Ba daman jinin musulmi a zudda shi haka kawai, a'a, ba dama.
Shi da abin da shari'a ta nuna, ko abin da yake ya zama sharati, wata hasara, misali hasaran mota ko wani abu, wannan hanyar shi daban. Amma a yi da gangan, wannan Musulunci ya hana. Balma akwai cikin Kur'ani inda Ubangijin Allah ya haramta wannan. Gashi mun karanta hadisi na Kur'ani, Allah na cewa: "Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu 'azaban 'azima." Ubangijin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce dukkan wanda ya kashe mu'mini da gangan, da gangan, Allah ya ce dukkan wanda ya kashe mu'mini da gangan, da gangan kai ka doki bindiga ka kashe shi, da gangan kai ka doki wuka ka soka masa, kai da gangan, ba ma kuskure ba. To Ubangiji Allah ya ce baka labari, ya ce makomanka shine wuta. Allahu akbar. Daga duniya fa Allah ya ce a sanar da kai, kai da ka aikata wannan mugun aikin nan, makomanka shine wuta, kuma wutan nan zaka dawwama ciki, zaka saura cikin wannan wutan, khalidan, zaka dawwama ciki. Allahu akbar. Allah ya kare mu. Bayan wannan kuma ga wanda ya wannan abu, kuma Ubangijin Allah subhanahu wataala zai masa tattalin wato azaba mai girma. Daga wannan laifi kadai da ka aikata, gashi ka shiga cikin hushin Allah, sa'an nan kuma ga sinewa na Ubangijin Allah, sa'an nan kuma ga tattali da Allah ya ma ranar tashin alkiyoma, azaba mai tsanani. Bawan Allah, ina zaka tafi, ina zaka shiga? Ina zaka tafi, ina zaka shiga? Don haka ana ba mu labari cewa lokacinmu ya kai, za mu sayar da shi. Insha Allah mun sake dawowa mu karkare wannan bayani. Allah ya taimaka muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, mun gode Malam Ahmed, na gode sosai. Ta masu kallo, sai dai yanzu idan bayan mun dauki karatu daga Malam Ahmad na hadis na yau, 3 ga watan Fabrairu kenan, shekara ta 2000, Litinin, za mu sallaka mu je cibiyar nazarin yanayi sima, sai mu doko rahoton yanayin yau. Ok, so yadda yanayi za ta kasance yau kuma kenan biiznillah. A daidai wannan lokaci kuma sai mu tafi can mu duba shi shawarar kiwon lafiya kuma da muke da shi, insha Allah.
Kun san akwai abin sha mai sauki wanda zai iya canza fata a cikin mako ɗaya kawai. Abu ɗaya mai sauki kuma tabbas kun riga kuna da shi a cikin madafarku. Kuna son ku sani, ku bari in gabatar muku da mamakin sirri don bayyana fata mai walƙiya. Ruwar turmeric, wato turmeric water. An yi amfani da turmeric tsawon dubban shekaru a cikin maganin gargajiya, musamman a India, don abubuwar warkarwa na ban mamaki. Amma kun san shi kuma yana iya yin abubuwa masu ban mamaki ga fatar ku? Eh, turmeric kamar jarumi ne a jikin mutum. Sihirin yana cikin curcumin, wani abu mai karfi na antioxidant da anti-inflammatory wanda ake samu a cikin turmeric. Kuma idan ka sa shi a matsayin wani bangare na aikin yau da kullum, yana taimakawa wajen fitar da guba, tsaftace fata da kuma rage kuraje da kumburi. Tambaya shine, me yasa ruwan turmeric ga fata? Ruwan turmeric ba kawai wata abu ce wadda kimiyya ke goyon bayanta ba. Curcumin yana yaki da waɗannan kananan abubuwa masu ban kyama da ke da alhakin rashin kyawun fata, tsufa, har ma da fashewa. Ta hanyar shan ruwan turmeric, ba kawai kuna hydrating fata ba, amma kuna ba shi kashi mai ƙarfi na maganin antioxidants. Wannan yana taimakawa wajen fitar da aibi, yana haskaka fatar jikinka da kuma sa fatar jikinka ta zama matashi da lafiya. Ga yanda ake yin ruwan turmeric. Yin ruwan turmeric abu ne mai sauƙi kuma ana iya yin shi a cikin 'yan mintuna kaɗan. Ga abin da kuke bukata: kofin ruwa mai zafi ɗaya, rabin teaspoon na garin turmeric, black pepper ɗan kaɗan, amma babu tilasawa, ko da yake black pepper ɗin na taimakawa don amfani mafi mataki. Dafa ruwar har shi ya dace a sha, amma kada a bar shi ya tafasa. Zuba turmeric da black pepper sai a motsa. Idan kuna so, kara ɗan lemun tsami ko zuma don ɗanɗano mai daɗi. Sha abu na farko da safe kafin abincin safe. Mafi kyawun sakamako da lokacin da za a sha shi. Mafi kyawun lokacin shan ruwan turmeric shine da safe, daidai bayan an tashi. Ta wannan hanya yana taimakawa gangan jiki da fitar da gubobi da suka tattaru a jikinku. Shan shi akai-akai har tsawon mako guda na iya fara nuna sakiya na bayyane a cikin fata. Wannan shine mafi saukin dabara na fata. Sha ruwan turmeric na tsawon mako ɗaya kuma za ku ga bambancin fata. Wane ne ya san cewa wani abu mai sauki zai iya yin babban tasiri mai kyau?
To, na ruwan turmeric kuma kenan. Ba da batan lokaci kuma mu tafi akan titi mu saurari ra'ayin jama'a kamar yadda suke ba da amsosi dangane da idan sun yi girma abin da suke kauna lokacin da suke karami, abin da sai suke kauna su zama koko su zamo idan sun yi girma. Mu tafi akan titi mu ji.
For it, and I love it. And I want to help people too as well. Like example, like the sick.
Growing up, I've always wanted to become a lawyer in future, and I started working towards that because I'm studying law currently at University of Professional Studies, Accra.
My dream was to be a nurse.
Why?
Because I have passion for it and I love it. And I want to help people too as well. Like example, like the sick.
Ina so in zama mai karatu. Ina so in zama mai karatu. Eh, saboda in samu lada.
Ma meyɛ akwadaa nyinaa, adeɛ a anaa adwuma a mepɛ sɛ na meyɛ ɛyɛ football. Like mepɛ football paa, anaasɛ nka mɛba abɛyɛ malam. But this time around, saa nneɛma nyinaa, dream no a na nka mewe sɛ ɛbɛba no, like antumi amba. Bɔɔl deɛ, mabɔ kakra, but mantumi amfa nkɔ baabiara.
Speedboats for myself. So this thing, unfortunately, I don't get money to start my business. That's why I starting to do phone repair, small small, keep my money before I go to start my speedboat work.
Where the newspapers? Alright, so masu kallo, barkamu da dawowa daga titi. Wai lokaci da kake ƙarami, wani me kake ƙauna in ka girma wata rana za ka zama? Shi kana ganin ka tashi, me za ka ainihin zama? Shi na abin da aka tambayi mutane akan titi. Wani ya ce kamar ya so ya zama malami, an so ya samu lada. Na so ya zama malami, ya so ya samu lada. To, na ta lada ta karatarwa ko? Amma to, ok, ai dama garin gane malami bai zama aiki ba. Wasu garuruwa da shi sa full time aiki ne da ake employing ɗinka. Ba haka ba da zan ba da shawara kamar to, in an yi karatu, an nemi ilimi, an samu lashe, a nemi a yi aiki kuma a tace shi. Amma to, garin gane zaman malami bai zama full time aiki ba. A wasu wurare na nan shi ka zama ladan masallaci ma Shi da certificate da protocol, sa'annan za ka ya zama ladanin masallaci. Amma nan ganna ya abin nan, ba haka ba dai shi ka neme don Malam Gurunto yana cewa wai ina ka fito wazi, ina za ka wazi, wa wannan yawa ne. Eh, ina ka fito wazi, ina za ka sana'a, yawa wai wannan shi ne ai dama. Ina ka fito wazi, ina za ka wazi. To wannan dai ba batun wazi yake yi ba da yana da batun ya zama malami ne. Kawai dai garin gani bai zama aiki ban ba haka ba da aiki ne. Yawwa, Allah ya samu dace. Eh, mun ji wayan da ke son su zama lauyi ne. Ban gane mace yan mata, an ka tambayi mata 10 me kuke son ku zama, biyar suna son su zama nurse, shi sauran biyarin nan su masu nurse kuma maza ba sa son. Eh, akwai maza nurse dai amma ba sa son nurse.
Ni da kaina, going up, I was part of those people. I had two options. Either in zama nurse or in zama journalist. But then realized going up, I realized I can't stand blood. Wurin now I still admire. So sometimes ma, sometimes ko ka gani health wise, ka gani kai kana gani come on, like it's there, but there's that I've not practiced. Ka gane ko. I said nurse ne shi didn't come out, didn't come out.
Okay, nurse.
So funny enough, Kano na ita ke so police. But she rather became the nurse.
Nea ɔpɛ yɛ nya. Nea ɔpɛ yɛ nya.
Yeah, so not my No, nya is ɔmpɛ.
What's the nea ɔpɛ yɛ nya?
So then I think then came primary three, and then teacher na primary three teacher na anytime I read classroom, I'm the one he prefers to read because I'm that child growing up that I don't read with M M M. I read fluently. So anytime there's my English class and then there's my comprehension, there I come out to read. He always make sure come on. I don't know where he is now, Mr. Usu, but in the Kiduka, I hope he's doing well.
Oh, Usu.
Yeah, Mr. Usu.
Oh,
But Usu na Mr.
okay. Okay. Okay, Mr. Owusu.
Yeah.
Domin Owusu na ba Okay.
Ba Owusu ka ba.
Sani na da Owusu.
Yes.
Eh, Owusu, Owusu na.
So he always preferred me to read, and then that's when then I find, come on, I would love to become a broadcast journalist, and I think she
Na na yi gulma kaɗan. Kin san akwai wai akwai wani mutum da ya je neman aure, da ya je wurin surkannan shi, yana economics ko economics ma yake yi, shi aka tambaye shi kamar wani aiki yake na woyɛ adwuma bɛn, shi ya ce wo meyɛ pɛpɛ kakra.
Which one is
Pɛpɛ economics. We meyɛ pɛpɛ kakra. Shi wanda shi ma ya je dan jarida, journalist ne, ai bai san kamar journalist kin ci nsɛmtwerɛni kenan an karbi abin nan ba, ya san su ba suna zuwa suna jin maganganun mutane, wai ya duka kwasa kakra. Shi ma ya je aka ce na aso yɛ adwuma bɛn o medi kɔkɔnsa kakra. Naga ah, kɔkɔnsa kuwa eh.
Ya wani kuma aka tambaye shi wani aiki yake, oh, shi ladani ne masallaci. Wai wurin aka ba shi matan.
Ba su gaya ma ladan ba, ba su force ma ladan. Justice for ladan.
Ba shi mata ba.
Me ladan yayi?
Wa ke biyan shi?
Eh, me ladan yayi? No, ba su kyauta ma ladan ba, serious. Justice for ladan. Eh, justice for ladan.
Yes.
Anyways, ba easy ba ne.
Kan growing up, duka dai na da dreams, but sometimes situations and then I don't know, things happen. Shi wasu nasu don't come to pass. Wasu kuma na ni na it has come to pass, alhamdulillah. And aside that kuma, even the next kura na ce ya pass, na je na service daga hospital. So shi ma na bi cikin kadan just that.
Ni kama I think
Ban je na ba kowa na yi ma kowa lura ba.
Growing up, I wanted to be a lawyer actually, which I will still do inshallah da ikon Allah. Ka san wani field kamar wani abin ka, Yawa.
yes. Always open.
Na son yi law, kuma abin da yasa na son yi law kawai nan da na wanda ya siya kawai shin kai shi kotu tsakani da Allah, irin zarafin musulmi da ake ci da sauransu, abin da dai yake push na yi law kenan. Ta haka ina ta ma in ka samu jarida shi ka samu law ka kara, To lokacin Exactly, kaya kana advocate more, kana hira, domin gaskiya akwai ababe da yawa in ka duba garin nan, mu Musulmi an mai da mu kamar second class citizens a ƙasar.
Perfect combination.
Ki understand? Akwai wurare da yawa da aka ranar Juma'a misali, akwai bawan Allah da na yi late for Juma'a, so na zo da na kai Juma'a an kare sallah, sai ina alwala zan je yi sallah. Shi akwai bawan Allah da shi ma ya zo ina alwala, shi ce a malam, ci na wai to shi ma ya yi late, to shi kenan ai she mu je mu yi alwala mu je mu yi jama'a. Ce sa cikin fira shi ce min kamar ya je court ne, kuma akwai wani case in da yake yau aka sa ranar kaza kaza kaza. Shi na ce mai kamar ya taba ga an sa kotu a Sunday? Ce a'a. Na ce to ka gani irin hakan mu da ake cin garin kenan, mu ma ranar ibadan mu kenan, ka gane ko? To me yasa duk abin da ya zama zai shiga zai ci karo da addinin Krista, shi ka ya kama an abin nan shi a ki understand na ba ruwan kowa da juma'anka, za a tafiya da al'amarin, kana zo ka zo court din, ka gane ko? Amma ko yayan ka yi ba yanda za a yi ranar Asabar ko Lahadi a kira case kotu, wannan ya kwanta jefe. Mu duba case in ji wani student, case student ne. So nawa yan waye mu ake sa exams ranar Idi? So nawa? Ba guda bo.
Oh no, especially during special examinations.
Don Allah don Annabi, kin taba ga an sa exams a ranar Christmas 25 December? Ko duk duniya wa zai sa wannan rana? So wani laifi muka yi ne? Ki understand? So waɗannan ba bai somta yana nan kuma ba ko ya yi ka wallahi bai same ka ba ne, shi dai bai same ka ba, ka understand? Ko ke dan waye, wallahi in ya same ka, billahi da shi ka hakura da idin nan ka je ka yi wannan. Don Allah wani laifi muka yi?
I think the disadvantage is because we can't say Ghana is an Islamic state totally. No akwai freedom of religion or something. So wani kuma ya argue kamar in ka je Arab countries or you go to Islamic countries, proper Islamic countries, su ma suna enjoy this kind of privileges in that.
But that one is Islamic country.
enjoy
Nanga is a secular state. Inda 25th answer exams, it's normal. Da ni ban da problem. Amma me yasa shi na shi na ya kiyaye, ya kebe, ya kiyaye? Do you understand me? Inda 25th an sa exams ba damuwa. Kuma garin ba Christian state bane, ba Islam state bane.
but then they don't make it Look like it's more of a secular state. They make it like it's more of a Christian state.
Exactly.
Amma inda an bari ya kamar secular state, that all this will not happen. But they see it to be more of a Christian state than a secular state.
So it means that muna da aiki kenan. Do you understand? Don secular state ne. Baka sa exams ranar Christmas ko Easter ba.
Christmas ba,
Amma shi ka sa abin nan ya ake ce ma ko Easter ma da kike gani, Easter ɗin ma da ake magana shekaran jiya John Mahama ya ba da holiday biyu, kowa ya ce muna ta murna, masha Allah, yayi ƙoƙari, yayi kyau. Amma ko Easter ma inda yake bai zama irin long vax da makamancin su ba, me ke faruwa? At least wani one week break daga
Some of the, yes,
na school ka je ko wani 3 days, 4 days, wani me.
school dai an ba su Ka san mostly akwai Good Friday and then Saturday and then Easter Monday.
Easter Monday duka dai ba zuwa school, kin understand? Duka dai ba zuwa school. To kai ba ma baka break ɗin ba, kuma ka koma ka je aiki. In ya kai Christmas, ki duba mana, departments duka na zuwa ya ake ce ma off break, wannan na 2 weeks, wannan na 10 days, wani na nan one week. Wanda bai samu bakura shine one week ɗin department ya je break one week, whole one week. Kuma Easter, Christmas ɗin da kanshi da ake yi, 25th ne Christmas ɗin, 26 is a holiday. Mun sani shi Boxing Day kenan aka saka holiday wurin. Sa'an nan kuma the next holiday shine first, kin gane ko? First abin nan this January, that's New Year kenan, holiday.
January.
Har yawan ka tambaye ni ya ma na me ake celebrating wannan rana, me ake commemorate na ma, ni ban sani ba.
Wani rana?
First January.
Ah, okay. It's a new day.
It's a new day.
It's a new day. It's a new year. So kuma ko ya futa.
Kowa ya futa.
And then you come back energetic to work the next day. Huh? You start the year afresh.
Amma wanda shi yake da buki, ranar buki da kanshi ma ba shi hutu ba. Wannan shi ba ma abin buki fa. Mu understand, no, I understand, it makes sense. Ki understand that holidays da ke cikin wannan lokacin nan duka kenan. Na December rana biyu ne, 25 da 26, which is Boxing Day. Sannan first abin ga shi ban ma kara cikin nasu ba. Amma duwa an tattara tun nan tun 23rd.
Yeah, that breaking.
Da breaking su.
Eh, ka san kuma end of year. So maybe policy company ko me end of year ko je Eh, ko je, yes, government institution.
institution gwamnati ma. Kowa ya je futa.
Because ai aiki tun January hali December, so let's take a break. You are human.
Wannan duka ma honestly ni bai damuna, amma kamar
Mu namu ne da ana patch mu ne, ana massage.
Har da exams ma, har ma lecturer ce ma kamar shi ba ruwan shi kan da sa kuma ya canza wo ya yi fit da exams nan wannan rana kuma bai bata komai, amma ina so because of ire-iren waɗanga ababe shi nake gani kamar to bari mu yi ba kowa ya siya kawai shi mu kai shi kotu kaɗan kaɗan no shi kaga mun je court, ki understand ai? Kaɗan kaɗan.
In ka zama lawyer nan kuma, wanda zai preside, justice zai preside over issue.
Amma
bai shi bai da yana da bai sha zama someone who is Islamic phobia.
Amma na farko, al'umma sun gan kamar mun tashi mun nemi hakkinmu. Allah da kanshi ya kamar mun tashi mun nemi hakkinmu, don hakkinka ne. Ba ka zama ka ce kamar to shikenan, ya kamata ka tashi ka nema hakkinka. In ka isa ya shiga, falilahi, in bai shiga ba, Allah ya san kun yi naku. Amma ba mu zama mu yi shiru muna zamine kawai, kuma hakkinmu ne, ki understand? Ha, kuma hakkinmu ne. Wayan ga ƙasashen musulmai ne ke abin ga da su, su ƙasashen musulmai ne, na musulmi ne. Ha, mu namu in ke baka yin ranan ka, she ka zo ka yi rana na, it doesn't make sense to me. Ah, so waɗanga ba bisa muna kamar cali, bari mu yi loba. So wanda ya siya duka she mu je kotu da shi. Exactly, da ka yi siya kawai sha shiga da kai kotu. Exactly. Wannan kuma ai kwanta jefe. I think apart from law ma akwai kuma karatarwa. Shi karatarwa dai ina ta ma shi da shi da komai za ka yi ka karatar. Exactly, da tsawon rai da shi muka rita komai da shi za mu zo mu gama rayuwa. Za mu zo mu karatar har. Exactly, don kasan for all you may know, kana karatar da the next president, kana karatar da the next abin nan, minister of finance, kana karatar da you might not know who kake karatarwa. So shi karatar sa'an nan kuma is good ma a ce kan wani ya gan ya kake fi ma wani ya gan ka ce kan wannan is my teacher, you understand? That's prestige da yake zuwa da shi, that abin nan da yake zuwa da shi, matsayi da yake zuwa da shi, ina min daɗi, ina samun nasuwa a cikin a ce kama mun taimaka an train ko an ladabtar da mutane. Exactly. So those are things da mutum ke son ya zama, kuma inda yi ko Allah duka wannan dai har yanzu ana kan wannan. Aha. Na misali za a yi ta kuma a yi abin da ya kamata. Eh, wannan zama lawyer, gaskiya magana na zai yi ƙarfi, ba za a amince. Dama ga jarida ga lauya, ai ka san kamar tafiya ya yi tafiya. Exactly.
Okay, kamar da akwai some newspapers dai da za mu yi mu kawo headlines nan kuma. So mu fara da The Herald newspaper. Muka duba kan the front page na The Herald newspaper, za mu ga kamar wai John Mahama reset relationship with Gabby Otchere Darko. Yeah, relationship with Gabby Otchere Darko. Graces his investment program under AfCFTA. To.
She kalmar reset nan kuma ne to.
Isa ga hoton shi Gabby Otchere Darko da Ibrahim Mahama. And then I think I'm not seeing this name clearly. Yes, they ga sunan dai wuri. And also road minister audits 40 Ghana cedis billion owned contractors. Road minister audits 40 billion old contractors. And then kuma wai KPMG Ghana announces GRA boss resignation as country managing director. All right. Energy minister investigate Dubik Mohammed's 2,500 locked up ECG containers. Sannan kuma wai Telecel Ghana appeals for fairness from NCA Director General. So Herald, the Herald stories in so. Okay.
Daily Democrats. Where President Mahama speaks at Africa Prosperity Dialogue. Africa Prosperity Dialogue da aka yi ina ta wancan mako, President Mahama shi ma yana cikin wayanda suka je.
Ya je ya tofa albarkacin bakinsa. Daga cikin zartuka da ya yi, ya ji daɗi matuka cewa wannan shi taro ɗin aka zaɓi ƙasar Ghana ake yin ta. Sa'annan kuma da'iman yana musu alkawari cewa suna da goyon bayansa, shi shugaban ƙasa, daga wato Africa Prosperity Dialogue. Kweiman land dispute needs urgent intervention. In ka duba issue rikicin ƙasa ko rikicin filaye da ake yi musamman a nan Accra, abu ne da yake shekaran jiya ko wani da ke gaya min cewa kamata ne a ce an samu wani system da yake yana hana ire-iren waɗanga ababe, domin an rasa rayuka da dama dangane da rikicin filaye, an samu tashe-tashe hankula da sauransu dangane da rikicin fili. Wannan kuma wai rikicin fili ko rikicin filaye na Kweiman yana bukatan urgent intervention, yana buƙata a mai da hankali a kan gaggawa ko kuwa a sa baki a nan take, gaggawa ke da gaggawa. Wai BCM rejects media report supporting Angela List 10 million gold fraud. Sai kuma W Asante backs Taju Rahim for Birim South DCE. Batun MCs da DCs kenan. Weija Gbawe NDC youth demands neutral MC for peace. Batun MC kuma kenan. Yan Weija Gbawe kuma sun ce kama samu wani mutum wanda yake zai hada hankula. Na'am.
All right. The publisher, the Ghanaian publisher, wai minority derides Bagbin suspension order. And kasan kamar abin da ya happen sakaran jiya na aka suspend for MPs na. Yan minority sun ce kamar ba su ra'ayi da Speaker of Parliament da suspension of three NPP MPs nan during vetting. And also wai Mahama backs Africa Prosperity Dialogue, called for urgent action on trade. And then there's another story in that JB Danquah demonized and vilified but still relevant today. Kojo Afari, right? Wani mai suna Kojo Afari ya zana about JB Danquah. I think he's a fan of JB Danquah, so wai yan Ghanaian sun bata sunan JB Danquah, an mai da shi kamar mugu, wani mugun mutum, amma har wa yau JB Danquah na da amfani. Like in history da kai kaji ake kira contribution na JB Danquah to kasa.
Well, because ni na yi government, mun yi abin nan kaɗan dangane da JB Danquah. But then along the line nan kin san ya ke ce mai akwai wani mutum wai ka alebuje signboard, kin understand? In ji ankara wai an san ka, an san ka, ba batun signboard ba ne, baka bukatan signboard, baka bukatan poster. Aha, wasu mun nan saboda mu like abinda muka study kenan, shi yasa ne muka san batun shi.
Ba karan ba dai.
Exactly, amma Nkrumah ba kenan, amma wasu
ba yaro da bai zo na class ba yau ya san batun kuma. For instance, zai ma mai I was a government student, isa in ka zo kuna wurin su history na political parties da na UGDC da wurin da su za ka ji sunan ma shi
JB Danquah da inda ya fito da shi waye da irin abin da ya fara da contribution, sai dai ka yi karatun shi, aha, za ka gane. Amma wasu na ba sun kira su.
Ya kamar su Kwame kuma da fa da is a fact.
A so ba za ka je class ma tsanin ka yi batun Nkrumah da sauransu ba. Sai kuma abu guda da ya kamata wani sa'ilin muna fahimta a rayuwa, za ka yi kai komai, kai all the dirty works in nan, shi kama Allah ya ba wani shine nan, shi ma nasa baiwa kenan na duniya. And then kai in ka saya baya, in baka yi kishi ba, you become like a kingmaker, kuma baka wannan matsayin ka ko girman ka. Amma in ka zo Ka ce kamar ai dama ni ne mai yin da so ya ce kamar don Allah ba mu hanya, wannan shine abu. To kaga kamar yanzu an manta da ke kwata-kwata. Amma in dai ka saya baya, shi mai shi ma ya ce kamar wannan mutumin ka ku yi wasa da shi, shi ma babba ne, shi ne wanda yi kaza kaza.
And scenario da ka ba, I think it's similar to the Big Six da muke da shi, da ya yi kamar an force aka sassa mutane cikin the Big Six na, but the only one standing out among them is Dr.
To nan ka samu girma. Shine Dr.
Kwame Nkrumah.
Nkrumah.
Anyway, but then Kojo Afari wai dai halwa yau Kojo Afari ya zana, I think, an article da yake nuna kamar yan Ghana kun try ku ba ta je ya ke kira.
Ina makiyan JB Danquah shine wayanda ke gani suna kare JB Danquah, domin me? Da'iman suna comparing JB Danquah da Nkrumah.
Nkrumah.
To in ka zo ka compare JB Danquah da Nkrumah, mutane da dama kuma ba za su amince da wannan ba. To ta haka shi kana unpopular JB Danquah instead of trying to abin nan. So ina gani kamar su waɗanda ke gani kamar suna kare shi, suna abin nan shi nan, su ne waɗanda suka zama makiyansa, domin me? Sun yi wrong comparison. Ba mu ce kamar wayan ya fi ko ni ba ruwana da wayan na ba bi ka understand.
It's just that one suna nan, you just don't have to.
Exactly.
Right? Even past elections mun da muka je muka, I think some of the defeating factor na NPP nan kenan because of the because when you decide to attack Nkrumah, ka kamar ka attack the entire Ghana.
Bai da need. Was attacks on Nkrumah.
We are not saying Kwame Nkrumah was a saint. Yana da flaws in shi, but he put Ghana on the map. He made Ghana kan da Ghana yake yau ga. Whatever we are enjoying today is because he started something positive. Honestly, ababen da man da ya bar ba inda an zo an gyara mana yau, Ghanaians will not be even importing wurin su ababai into the country. We'll be doing more of export. Amma gashi nan dai an ka zo kana so inda ka zo kaya kama you are fighting ka mutum da ya mutu how many years ke ga.
So many years.
Ya mutu ma ba haife mu ba. And then you come today kana for that person, and it made your government unpopular. So it's the same issue nan ga. So I just hope they
So har yanzu kana fight mutumin bayan kun neme ma JB Danquah haki, kun yi menene menene, kun yi menene menene, to the extent that kan sometimes kishi abin da yake kawo kenan, to the extent that in ka duba wani kamar President Kufuor, shine farkon presidentin ya ake ce mai NPP, Gwamnati NPP, inda yake kana gani shi ma irin himma da meye da yi, amma sananin kishin Nkrumah shi ya bari kai magana har ya shafi President Kufuor.
NPP.
I understand.
Wurin da ya kama bakin shi.
To ka kama baki don sananin kishi kenan nake magana. Ta haka in sun bari kishin Nkrumah, da iko Allah su ma sun samu matsayin da ya kamata a aje su ka samu. Amma da more kana attacking Nkrumah, da more kana bata naka, kamar ka je ka bata Nkrumah, sai ka zo ka ba kana da nufin ka bata Nkrumah, sai ka zo ka bata Kufuor, don ka faɗi ka ce aban biyan ni huwa waya da ya siya Kufuor do tankan Kufuor na ciki. Da shi ma a bayan
Ko da shi ma zai kira sunan shi ya yi shiru.
Eh to.
Just that he swallowed that. Okay, akwai da Daily Dispatch kuma na wai tables and microphones destroyed in fight in parliament. All mining lease in forest reserve by NPP government will be revoked. President Mahama kenan. So the Daily Dispatch wai an bata tables da microphones wurin honorable sun mu kenan. Honorable.
Wai wani sa'ilin ka duba su sai ka ce yaran school.
No, of course, sai su na yara, they were one student.
Ji wani wai shi abin nan ai ni wani lokaci na ce ma dan waƙa ma ni wata rana in ya gan poster na "Vote for Amir" ba komai ba, saboda akwai wani jama'a da ake yin parliament. Shi ce kamar to ba zan yin kare mutane na wancan, akwai karin da yana nan, kariyan na nan, kin gane ko? Zan je lobby ma mutane na, yes, amma parliament suna so na ba shi kami karasa kana ga kama, but for some of us nan mu muna understand, mu dai muna understand.
It's all
You can be matured always. Sometimes na
Our honorable men suke fada cikin during vetting ga aka doki aka babata tables, ba dai an ba su 4 weeks 2 weeks suspension. And na wanda nashi yake da interesting one, wannan MP Gbawin nan.
Jerry.
Eh, aka ce kai fresh students ka zo ka gama da kai kada.
I feel like ban sani ba, but I mean, gafara shi, ina gan Jerry na akwai shagwaba. Shagwaba na damun Jerry domin sabon shiga. To sometimes kuma mutum ya shiga sabo haka yana neman ya yi sunan shi gaba ɗaya, amma duk da shi ka samu dama. But don ina duban interviews in Jerry da sauransu da makamancinsu, wani na nan yana parliament, maybe fourth term shi ke ga ya yi 16 good years a parliament. Ka gane ko? Aka ba shi wannan matsayi, za ka zo ka tambaye shi question, kai ma farkon shiganka kenan da sauransu. Ya kamata duk da the fact that kana tare da committee vetting da wasu ababe, ka duba wani kamar Sam George. Sam George bai wani girma ba. Bai bani mamaki in Jerry ya girmi Sam George, amma Sam George ya je parliament ba yau ba. Aha, watakila this could be his third term ko wani abu ma haka na Sam George, in ban karya ba. A gani kai ma first term ka ke ga a parliament. To lokacin nan ko ka girme shi ma,
you know, the experience. You understand how the house works.
Exactly. Kai din watakila yanzu aka zo za a yi magana ba samun magana
da maybe yana so a gan shi. Yana so, yeah, he wanted to be
problem kenan, exactly.
Wanted to be vocal. Mutane na farka ma gashi ya sa mutanen Gbawe kunya. Irin shi na gashin da ya yi jojo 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 ya shi ya kawo cikin parliament. So 2 weeks in parliament, 2 weeks suspension as a first time member of parliament.
Freshers.
Kaje ka join old students.
Fresher. Kaje ka join so ba gan Dumelo ba.
Seriously, ya zai magana shi tambaye questions one or two. Shi ke da ya wuce. I think ranar da that was his first appearance was da aka interview the youth employment minister.
Minister. Oh.
Ya yi nashi, ya je yi I dey for you shi. Shi kenan ya gama.
Har ma wasu ke ce kama yana ta mai question kamar JSS question, na ce abadu Allah jama'a.
A plus kuma ya je yi nashi, sit down, sit down, ya gama. Kai kawai ka je gida.
Freshers ga fresh.
Interesting times ahead.
Freshers amani wunu.
Oh, yeah, interesting times ahead.
Sama Hakuri, sun kai wurin ba damuwa.
Yes, they will get, but 2 weeks they should it take time to reflect and then su yi ƙoƙari ba su wannan. Amma ma yan NPP na wai kamar su MPs ba su, yes, wai ba kowane law da ke gwada kamar a suspend
su je court. A fanyuma yana na aiko ya kai ko sun je court.
Okay, to To na newspaper headlines na kenan da muka kawo, and also kuma yanzu ka san batun Trade Connect ai.
sun je court. Exactly.
Lokaci ya kai mu kawo ma viewers mu kawo waransu na.
A kina tambaya na? No, yanzu na abin ga magana no, like, wait, kina tambaya na ko na san Trade Connect ko kuwa mai batun Trade Connect ko ya Trade Connect how far ko wana ko kina tambaya ko na san batun Trade.
You know about our Trade Connect ne da muke mu za mu yi on the 21st and 22nd of February ko.
To ba ni labari.
And then muna kira, an kira mutane su zo, su ku zo, ku zo. 10 February ya a end ya ke kiran shi.
A rufe abin na registration da
sauransu. Yes, for registration. So waɗanda early birds mu nan da suka zo kuma akwai wanda we mentioned kama ka samu da muka zo interview, sannan ma ranar event na ko ranar exhibition nan da kanshi. So early birds mu da suka zo, muna mun yi interviews da su na zamu muna so masu kallon mu kuma su duba ne, they tell us more about ababen da suke yi da product su da sauran sauransu, and then what to expect idan suka zo da exhibition na ranar Friday, which is 21st February, and then Saturday 22nd. Yanzu aka sauran muna many weeks to go?
Friday ga ya saura 2 weeks.
Exactly 2 weeks.
Inshallah.
Ya isa kan kake kallon mu and then you know you are a business person or you own ko wani service da kake yi and you want to participate or be part of this exhibition, ashe kai ƙoƙari ka kira numbers da kake gan kan screening ka. So you should also come and then experience this. Mind you, kama akwai activities da daman da za a yi. I mean, kana so a cike ko? Kana so a cike ko you are not part of that check community?
Komi abinci.
Na gan ka fara murmushi ko. So like variety from
Wait, Ba ki magana ba, kin tambaye ni na son a ceke, na ce eh, sai ka ce sai ka juya kina magana da jama'a.
I'm telling you that duka su Because I know you're going to drag it.
Talk to me. Kin ta da appetite na. Kin tambaye ni magana, ni ce fiyon. Yanzu na amsa miki.
Kana so a ceke.
Shi kenan, kin kina magana da viewers.
Ka kana so a ceke, a ceke na da sauƙi, amma delivery na mostly it will break your back. Zai aha, but then this one, it will come there. Ga na testing. In ka cinye ma da you want to buy some, seriously, sai ka je.
Ina zuwa, wa zai kawo ceke na? Ba ni sunan.
Ya ba yan baka sunanta. In ta zo ta ita da ta ba da sunanta.
Oh, Khadija, shishe Juma, ba ni sunan da zafi. Na sa abin da zan faɗi, ba san me zan faɗi ba. Zan yi magana a ceke.
No, baka in ta zo sai ka karɓi sunanta ko exhibition ne, like the variety of
Ya kamata in gaya ma jama'a kamar me ya ceke kaza na zuwa don sun santa. Ki understand ai? Eh, okay, homework ki kenan, sami sunan me a ceke nan.
Ya kamata.
Eh, a ceke plug nan, samu min sunan plug nan.
Sun zo daban-daban ga
Na san abin da zan yi, dan gaida ita ne kawai da safin ga. Na taba cin yayi. Eh, na bari mu kare fira ceke shi ni batu ki. Oh, Khadija, ah, mini ne mini sani kura samu hankuri. Mu kare a ceke sai mu batun kebab. Okay, yo mu aje a ceken jefe da kebab. Akwai da kebab ko yo masu kebab kuma muna gaisuwa.
Masu shinkafa, masu wake, masu drinks. Drinks na kuma na kamar da standing nan akwai freebies kai ka kana son ka taste 100,000.
Yeah, plus na she mu samu sunan na ke na ina son ta gaida su.
Before that, da bari mu je mu duba first interview with
Ira.
Yes, yan Ira fruit juice. Ka san wurin nan nace fruit juice nan. It's not, ka sha.
Ira.
Ka sha Ira ko?
Ira, ke na da special message for Ira. Hello. Na da special message for Ira, okay? So mun fira.
Okay, aha, isa shi Fozia is on standby ta kawo muna interview da yan Ira. Isa masu kallo, kasance tare da mu. The screen is back. Yeah.
Kamar yadda muka yi muku alkawali kamar za mu kawo muku wani sabon show, Trade Connect, gashi nan yau mun zo. Muna muku barka da zuwa kan first episode in Trade Connect. Nan ga muke ba businesses, muna ba su visibility, profit and also increase their customer base. Yau da ni nan ga ina da sales and marketing manager Ira Fruit Juice, Mr. Yao Frimpong. So, can you please tell us a little bit about your company and your product as well?
Thank you very much. As the name implies, Ira range of beverages. It comes from Benin, and the name of the company is Promo Fruits Benin. But here in Ghana, my company where I'm working as head of sales and marketing, we are Great Bell Enterprise. We have the franchise from Benin as sole agent to sell and distribute this product here on the Ghanaian market. Good. So just a little bit of the history about this product. In the year 2000, the owner of this company in Benin, his name is Monsieur Dieudonné. Monsieur, wherever you are, I salute you. You are a visionary. He was a farmer, only a farmer then, even though still he's a farmer. In the year 2000, like I said, he had a bumper harvest of pineapple. And let me quickly also say this. In Benin, about 70% of all farmers, even though they may cultivate one product or the other, but about 70% of farmers in Benin are also into the cultivation of pineapple. So it means Like we used to say in Ghana, cocoa used to be the leading produce in Ghana in those days. Benin, if Ghana is of cocoa, then Benin is of pineapple, if I may put it. So in the year 2000, Monsieur Dieudonné, the CEO of IRA Product, had harvested a lot of pineapple, which is good news. But unfortunately, or fortunately, like I said, over 70% of farmers are also cultivating. In that same year 2000, there was general total bumper harvest of pineapple throughout Benin.
Wow.
So as you can see, at that time they were just cultivating it and selling it raw, like that. So with this bumper harvest, and almost all farmers are also experiencing bumper harvest, sales became a problem. As you know, the law of demand and supply, the moment supply outstrip demand, you know what I mean.
Exactly.
Price must come down. And everybody has reduced their price and still there's no buyer because there's enough pineapple on the streets of Benin that nobody is ready to buy. So Monsieur Dieudonné realizes that if he doesn't think fast, he doesn't think outside the box, all his investment will go down the drain. So he thought of, why can't I crush all these pineapples, squeeze it and bottle it and sell it? Because if he decide to sit beside it and say, I'm looking for a buyer who will come and buy the raw materials. To be honest with you, it wouldn't even take a couple of days, everything will go bad. So he decided to crush, squeeze and fill it in a bottle and start selling it. And for the first time in Benin, people started loving it. They said, "Ah, but this is more convenient. This is even more nicer than eating the pineapple raw." So lo and behold, this strategy worked. So quickly, he served as a market for the rest of the farmers who are also looking for buyers. So he bought almost all and started squeezing it and filling it and selling it. So to cut a long story short, over the years from 2000 till now, he was able to save, get some capital, get some machinery, and then install them and started producing in larger quantities. So right now, as I'm talking to you, in Europe, places like France and in Germany, he's selling it in bigger drums and exporting it to Germany. He's also in America, and right now in Africa, all the Francophone countries, IRA product is there. And even in the English-speaking country, now we are in Ghana. Great Bell had the franchise, and for about a month now, we are also in Ghana. They are also in South Africa. So we are doing well.
Wow.
We are doing well. So that's the history.
So, how long have you been in business? How long have you been in Ghana here?
Oh, well, like I said, we are about a month old. We are not that very old yet. But we are doing great. Yeah.
Okay. Well, I'm yet to see anyone who doesn't like pineapple because look at the packaging alone. This is nice. This is beautiful. So, is it registered?
Yes, it's registered. It's registered with Food and Drugs Authority. Yes, we have our certificates. It's registered. Yeah.
I like the taste. I like the taste. Is it natural?
It's 100% natural. No sugar, no preservatives, no added additives. So it's natural.
You see, something like, if someone should see something like this, that the first thing that might come to the person's mind is, "Oh, what benefit am I getting from this?" Can you tell us?
Yes, I'm glad to tell you the benefits.
Let me take a sip again.
So like you said, for the benefits, yes, like you said, for the benefits, there are a lot of benefits, but I'll limit myself to maybe one or two, which is very, very important, most especially for our Muslim brothers and sisters who very soon will enter into the period of Ramadan.
So
It is very, very important to listen to me. You see, in Benin, once you decide to cultivate pineapple, the maturity stage of a pineapple in Benin is 2 years. As against Ghana, when somebody is cultivating pineapple here in Ghana, the maturity stage is just 10 months, between 8 months to 10 months, as against Benin's 2 years.
Why is this?
Because in Ghana, people want everything quick. So once they start the cultivation, they add chemical fertilizers to aid it to mature faster. But Benin, everything is natural, purely organic. In fact, if you're a farmer and use chemical fertilizer on your farms and they see, in fact, nobody will even touch your product. So there, Things like chemical fertilizers and other chemicals is out of the way. So like I said, in Benin, it is natural and maturity takes 2 years. So there is something in their pineapple because of the stage of the maturity called it's a mineral element called fructose. You find fructose in pineapples in Benin. So to cut a long story short, the presence of fructose, once you drink this Ira, the fructose is like an immune booster in the body. It quickly boosts your immune system and generate a lot of energy for you, especially those of you who sit by computers and laptops throughout the whole day without any meaningful break. You see, once you drink this and the fructose starts working, your immune system is boosted, and you get good health, and you also get high level of energy to work for longer hours, and thereby provide you with longevity so that you can work well. So this is one of them. And secondly, the more you take it, the more your skin color becomes smoothly, no rashes, and in fact, and it's also a food in itself. And that is why I'll recommend this to my Muslim brothers and sisters and to all customers, because naturally it gives you energy for longevity, and it's also very good for your health. So please, don't waste your time and energy on things they may say it is 100%, but before realizes it contains all sort of additives that is going to harm you, especially in times of Ramadan. This is the best pure natural fruit juice, 100%, no sugar, no additives.
Okay, so talking about Ramadan, like, is it safe to take it after you know, you're done with the fasting? Won't it bring any, you know, stomach issue or something like that?
Not at all. Not at all. You see, like I told you, because this pineapple, where it is being cultivated, everything is organic and natural.
Yeah.
No chemical fertilizers. The land or the soil is not tainted in any way.
Wow.
So it is 100% natural. And it's so comfortable with the stomach. So much so that once you take it, it aids digestion, it regains your energy, and it gives you longevity. So, and you know, once your immune system is boosted, no sicknesses, no side effects. In fact, whether you are an adult or you are a child, everybody can take it. Maybe I'm a bit cautious here for those maybe diabetic or high BP, I may not know. But other than that, it is for everybody, and it's so healthy. It suits all ages. Thank you very much.
Okay, so you've heard Mr. Yao Frimpong. You've heard Mr. Yao Frimpong. This is safe. If you're fasting, you can still take it. You're not going to have any stomach problem or nothing at all. And I have personally tasted it, trust me. It's so nice. It is 100% natural. It tastes so good. So with this, we're going to go for a quick commercial break. We're going to be back and then Mr. Frimpong will take it from here. Do stay. Are you a small business struggling to make sales? Are you looking to expand your customer base and increase your revenue? Then join us on Trade Connect as we provide you with the platform to showcase your unique products and services, from artisanal foods to handmade crafts and from local services to innovative products. Don't miss out on this opportunity to provide your business with the visibility it deserves.
Ku sanar da duniya kasuwancinku a kan Trade Connect tare da Fauziya Abdallah a kan Tsarin Safiya. Don samun damar shiga wannan babban jirgin talla, ku tuntube mu a kan 0539 487757 ko kuwa 0539 475022. Trade Connect, weekdays at 8 a.m. only on Baina TV.
Get ready for the biggest pre-Ramadan fair of the year. Baina TV introduces Baina Trade Connect 2025. Join us on the 2 days non-stop action of business networking, trading, learning, and entertainment, featuring an open forum to connect with industry players plus a free healthcare screening. And that's not all. We've got family fun games to keep you entertained throughout the exhibition and many more. So mark your calendars for the 21st and 22nd of February and be a part of the biggest exhibition of the year, happening at Zurak Park in Madina, Libya Quarters. Don't miss out on this golden opportunity to take your business to a new level, discover new products, trade, and connect with industry professionals. To book a stand, contact 0539 487 757 or 0539 475 022. See you there. You're welcome back. But before we continue, let me tell you where you have to be on the 21st and 22nd of February. Baina Trade Connect. Baina Trade Connect is an exhibition that's organized yearly by Baina Multimedia, Baina TV. This is a place where we provide a platform for small businesses, new businesses, big businesses. It doesn't matter the size of your businesses. Just come to Baina Trade Connect, exhibit your product, showcase your product, your unique product and services, and as well as connect with new customers and stakeholders. Baina Trade Connect is a place where you have to be if you want to transform your business to the next level. You can call to book a stand on 053 948 7757. Okay, Mr. Yao Frimpong, let me come back to you real quick. So, how do you source the ingredients?
Okay.
Yeah.
Thank you very much. It's a very good question. Like I told you, the name of the company in Benin is Promo Fruits Benin Limited. The company is sited in the middle of one of the largest pineapple farms in Benin. So our main sort of ingredient or raw materials is directly from the farm. Whatever we produce or we cultivate, straight away it goes into the production system. Straight up. And aside that, about between 50 to 60% of all pineapple farmers in Benin, Promo Fruit Benin have an alliance or more or less like an agreement with them that whatever quantity of pineapple they produce, we buy them outright. So apart from the fact that the company itself has its own commercial pineapple farms, we are also connecting with all either small scale or large scale farmers in Benin who are also producing or cultivating pineapple. So we have enough of our own raw materials. Normally we don't import anything from anywhere. Straight away from the farms into the machine, squeeze, boil, and filled. So very healthy and then very quality.
Okay. So how is the response so far? You know, how is the market?
No problem. I think, like I said, IRA Ghana, we are responsible for its sales and distribution. And here I'm talking about the sole agent. Our name is Great Bell Enterprise. We are the sole agent. We want the franchise to distribute and sell it here. It is faring quite good. Let me put it this way. Before we went in for this product, we knew that there was some competition with fruit juices on the market.
Most especially because ours is 100% fruit juice without any sugar, without any preservatives. There are some few competitors on the market who also claims that they don't, theirs is also 100% without sugar, without any preservatives. So we did our own market research and strategize before we went into this. So for now, let me put it this way: we have three categories of strategies that we are using to sell our product. But because we are quite new, I can only talk about the short-term strategy. We have three types. We have the short-term strategy, the medium, and then the long-term. But for now, I'll only talk about the short-term because we are about a month old. According to our short-term strategy, it has worked perfectly, about 100%, because these goods came about a month ago. As soon as it hits the Ghanaian market, it took us only 2 weeks for our first consignment to sold out. You understand? To be sold out. So it is really working well. Right now, as I'm talking to you, our second consignment is on the way coming, hopefully by the grace of God, latest by this weekend or earliest by Monday next week. Our second consignment will come in. So we are really doing quite well. Even though we haven't covered enough of the whole of Ghana. At the moment, we are only in Accra and parts of the northern regions. We are doing extremely well. Thank you.
I must say your packages are quite unique because usually looking at the other natural fruit juice, they don't really come in packages like this. I don't know, but this is unique. So can you tell us about the flavors, the flavors you have?
Okay, thank you very much. For the flavors, I'll come to that, but let me quickly say this. Ira range of beverages in Ghana, at the moment we have two types of Ira range of beverages. We have the Tetra Pak, which is the paper pack, and then we also have the cans, which is over there. So for the flavors and for the pack, we have only pineapple flavor for the Tetra Pak. But for the cans, we have three main flavors as has been demonstrated on the table here. We have the fruit cocktail. We also have only pineapple, and then we also have pineapple and ginger. So for the cans, we have three, but for the pack, only one flavor. Thank you.
Okay, so let me take a sip. I don't know. I just can't stop. I just can't help it. Can't help it.
That is the magic of the Frustos. You don't stop taking it. Yeah. It's healthy. It's good.
So, the first thing, if someone should see this, the first thing they're going to ask is, is it registered? Is it registered by the FDA?
Yes, for sure. You can't run this kind of business in Ghana without contacting the right authorities. It is fully registered with the Food and Drugs Authority. Yes, and we have our certificate. Yeah, it is registered.
Yeah. So, has there been any challenges so far, like on the market? Yeah. Has there been any challenges with the business?
Of course, Here in Ghana, it's not that easy to start a business like this. This initial stage, it's not easy at all. But for now, the major challenge that I can talk about right now is not really about the performance of the product on the market itself, but it's about the cedi to dollar and the CFA exchange rate, because we import this thing from Benin. And the first time that we imported, the cedi to the dollar was about 16 point something.
Wow.
And right now, as I'm talking to you, initially beginning this year, I think it came down to about 15. But right now, as I'm talking to you, our goods are yet to arrive. The dollar cedi has already gone back to 16.
It's playing
So you need more cedis. You need to convert more cedis in order to be able to get what you are looking for. So actually, that is the major challenge. Other than that, in terms of quality and performance, we are up there. Yeah.
Okay. So we're going to go for a quick break. And before we go for the break, okay, if you also want to be featured on Trade Connect, okay, this is a platform where we shine the spotlight on small businesses to increase their customer base and also their revenue. Your business cannot thrive if you are hiding in the dark, no one knows about your business, and you're not advertising your businesses. How do you expect your business to grow? So Trade Connect is a place you have to be.
If you want to be on Trade Connect, you can call us on 053 948 7757. So with this, we're going to go for a short break. We're going to be right back. You're welcome back. So, Mr. Frimpong, if someone is interested in wholesaling or becoming a distributor, what are the processes?
Thank you very much. It's a very good question. First of all, our doors are open. We are doing both wholesale and then we are also doing retail here in Accra. Like you said, if you really want to be a distributor, the process is very simple. We will know where you are located, and then we will quickly examine the nature of your market, whether your area has a very big or a potential bigger market, and then we can discuss about the figures to take, because like I said, we are new and we don't want to put stringent measures that will prevent people from qualifying to be a distributor. One day we'll get there, but not now. So now our doors are open. Let's say if you are from Kumasi and you want a part of Kumasi to distribute, we will examine the market and see if it is possible, let's say, to start with maybe 1,000 cases or 500 cases. It depends on the nature of your market and how viable the market is. So our doors are open. But here in Accra, we do the retail, the wholesale, and the distributors. We deal with all the three categories here in Accra. But outside Accra, normally we are only entertaining wholesalers and distributors. But it is negotiable, the figures. Yeah.
So how do they reach you? Your social media handles?
Okay. As for social media, it's Ira Ghana. Once you key in Ira Ghana, all the social media platforms, You will get them.
On all platforms.
And in terms of telephone number for contact, the numbers are 0249 314 945. 0249 314 945 and 0598 463431. 0598 463431. Once you contact, you call this number, we'll be more than glad to open our doors to you. And our location too, we are located at Abeka Lapaz, just behind the Las Palmas restaurant. You get there and you call, and we'll quickly bring you to our office.
So Ira Ghana is going to be at the Baina Trade Connect. So, Mr. Frimpong, tell us, what do you expect under the exhibition?
I'm so much excited, and I'm so happy that we are taking part of this all-important trade program, because these are some of the things we are looking for in order to project our product. Right now, as I'm talking to you, like I told you earlier, we've started the building of the product here in Accra. We are yet to go up country. If I say up country, the rest of the other 15 regions, even though we are in some few parts of the northern regions, at the moment it's only in the northern regions and then Greater Accra. Even Greater Accra, we haven't covered anywhere. So this is a major platform for us, Baina Trade Connect. And I mean, it's like pre-Ramadan Trade Connect. And I'm so excited that looking at the excellent nature of our product and the fact that the Ramadan is just around the corner, I can't wait to be a partaker of this all-important trade festival. And all our Muslim brothers and sisters and distributors and customers, our doors are open. You come, you see our stand. We're fully branded, and you come and we do seriously good business. So I'm excited, and in fact, there's a lot we offer our Muslim brothers and sisters. Once you come, into this festival. We are going to treat you right. We have enough to sample everybody that comes onto our stand. Free sampling. You drink the quantity you like, you will just give it because we believe in quality and we believe you are natural. And I believe you, the Muslims, because you don't like alcohol, this is typical. It's a food in itself. So I'm humbly inviting everybody to attend this all-important Trade Connect and come to our stand and have free sampling and be the first to testify that indeed this is a natural product. Thank
I like the sound of the free. So if you want to be a distributor for Ira Fruit Juice, then you have to be at the Baina Trade Connect so that you can get to talk to them, negotiate, so that you can also earn some revenue and also start the business as well. So, Mr. Frimpong, thank you so much for being with us.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
So, viewers, this brings us to the end of today's episode, Trade Connect. If you want to be featured on this show, you can call us on 053 948 7757. Remember, a business is nothing without advertisement. So take opportunity of this platform. Thank you so much. See you next time.
Mutane na complain about voice na bai zuwa. Suna complaining a lot.
No, boom shi da shi ne problem.
So three, two, one, you're on.
Alright, masu kallo, a yi mana gafara. Ai dama ka san masu magana wai na'uran bature ba tabbas yawa. Ta haka mun warware a matsala ɗin. Barkamu da dawo daga wannan sashi na waton Trade Connect ɗin, wanda yake muke ba masu ciniki dama su zo su tallatar da kayayyaki da suke sayarwa da kuma irin service da suke bayarwa. Kar ku manta, 21 da 22 ga wannan wata Fabrairu da muke cikin shekara ta 2025 da a gabatar ko kuwa da a gabatar da ainihin wannan gagarumin waton taro. Kai ma kai ƙoƙari ka kawo jiki domin mu gudu tare mu tsira tare, kamar yadda masu magana suka ce. A hali da ake cikin dai, za mu duba waton sashin siyasa kenan. Da mu yi discussion dangane da ababe da ke faruwa a kasa a fannin siyasa musamman. Ta haka muna da wakilan manyan jam'iyyun siyasa guda biyu, ko kuwa manyan jam'iyyun siyasa guda biyun. Aha, bari yin shi Hausa, haka ya kamata ya zama. Na ce manyan jam'iyyun siyasa biyu, guda biyu, kamar Alhaji Saddam, kana ji na ko? Na ce Hausa ke da nake, na ce manyan jam'iyyun siyasa guda biyu, bi ma'ana they are more than two kenan. Amma na ce guda biyun, It means they are just two.
The known two.
Yes, guda biyun.
Waɗanda aka san su.
Biyu ke kawai ne, amma na ce manyan siyasa guda biyu, bi ma'ana akwai da yawa muka kira biyu. Hausa ke ne.
Kabar ka understand kuma biyun da aka sani shi aka kira.
Shi aka kira.
Ba wai akwai da yawa sai aka kira biyu aka bar sauran.
Exactly. In ka ce manyan jam'iyyun siyasa guda biyu, ma'ana akwai da yawa kenan, amma guda biyun, it means they are just two.
Yeah, just
Eh, shi ke ya ba wani kuma.
Kaga Hausa ke.
Eh, isa manyan jam'iyyun siyasa guda biyun da ke ƙasa.
Sai ka kawo sorry S.
Yawa.
Last one.
Da kuma S apostrophe da kuma apostrophe S.
S, yes, Yes, two different things, yeah.
These are two different things. Exactly. Ta haka mun san mu ma 'yan jami'ar siyasa ne mu ma, Ghana Freedom Party, if you don't go, amma shekaran jiya na wuce head office kasa, head office tana ko head office mu yana Pobiman Toll Booth, that's where the national head office is. Kuma na wuce, gaskiya na yi sad don na ga picture ta, poster ta wurin.
Sa makokin ta ya su.
To makokin da yanzu kin san magana
Isa an bata state burial ko ya da shi?
By all means, tunda dai fuskar ya zo kan ballot paper kuma she's been she's a state person, yeah.
She's a state
Sannan ta ta fahimta shi sa Definitely she have to be as a State, yes.
Aya ba ta state burial. Given the state burial.
Kuma kaga mun mu chafa ne party su at the end of the day na sun zo sun ce wai sun join mu. Ka fahimta, eh, shi wanda aka disqualify na.
Amma daga baya kamar na ji Roman Fada ya ce kama su ba su join kowane party ba.
Shi wannan Shi Roman Fada ne gaya, amma general secretary da ke da party.
Ƙarya ne.
In all association or institution, organization, the general secretary is the head. Aka fahimta?
Haka ne.
Anything that will come out.
Ai shi ke fitowa da communique sauransu.
Yes. So na secretary fito da wani har ya append signature shi kai, it's legitimate. Ka gani, wani wai an disclaimer an kaza, duka ba shi bane.
Na san ya sunan shi Bernard Mornah, shi ma ya doki nashi ya kara kai da aka Disqualify shi.
PNC. Ko CPP ma, 99% of CPP sun help NDC. It's not that it's not like We We have to cool down mutane.
Kaga later party na they created alliance. An create alliance.
In kaga an ba wani position, His Excellency John Dramani ma bai tashi kan banza ya ba wani position aka nan, no.
Ya ba shi.
Ya play Yes, exactly.
Akwai tushe, akwai abin da ya faru.
Kun fahimta? An mutane mu an ba wanga position, shi kaza, shi kaza, wani ka gan shi kamar NPP ne, amma inside ba NPP ba ne, yana ma NDC aiki. Wani ya ga shi kamar full NDC ne, amma NDC su san abin da yake. Political parties da su san kowa o. Kamar ga kamar ke kana kamar ke ne NDC, ke ne kaza, ke ne kaza, an fi ka sanin kanka. Maybe akwai wani wurin kake shiga kana shiga su ban ba gani kana ganin ka. Aka fahimta ai. Sai da body center ko ni yana kashi NPP, NPP, manyan suka sani irin help da ke help party na. So aka achieve, it's a collective achievement. His Excellency John Dramani Mahama bai ba wani position da bai shi bai wani wahala ba. Aka fahimta? Kuma da mai shi bai yi abinda aka bashi. Ya samu hakuri, appointment na ko dewa. Aka fahimta ai. Baka samu ka samu, baka samu ka samu wanka. Ya samu da kwata da hankali mu. Insha Allah TCI wani CPP, wani PNC nga 99% of NDC come from this party. Mu dukan ga mu duka yan Nkrumah ne. Compromised. Ka fahimta ai. Amma the party is no more function. Ka gani?
Okay. So Alhaji Oroya kenan, mai Greater Accra, mai Zongo Caucus kenan. Na ce mai nasara shi na ga Alhaji Saddam ya duba ni. So, mai zongo kenan na Greater Accra na NDC, Honorable Alhaji Ismaila Ali Oroya. Dama in an ce wani na da Accra, ka san kamar yana da Ghana kenan, domin ka san Accra da kanshi na small Ghana kenan. Na
Kagan su Oroya, from political point of view, sorry, from sports point of view nan suna samu sunan nan from sports. Before they entered the political something.
Politics,
They say suna already, the name is like Kaji Aziz Futa. You know Aziz Futa from sports. Before he entered NPP and he had his way. So in kaga waɗannan mutane, sunan nan na nan. It's about the brand is there.
The brand is there.
The brand is there. It's about you to push it. You see, yeah, so kaman ka ji gobe ka ji Saddam, Saddam, Saddam of Greater Accra, Saddam of Okaikwei Central.
The name is there, the brand is there.
Okaikwei Bulldozer.
Okaikwei Bulldozer. You see, the brand is there.
So Just left to you to push it.
To push the name to be known by people.
And then make it, Known by Isa wani ji sunan ya san be.
That's all. Ah, na san sunan ga.
Na shiga taxi. Shi driver na kaga yana fira na. A bisa kamar nake zo ni nan ba. Na ba su kuɗin su, na ce ni ne Oroya. Sai na ba shi mamaki. Ya ce wakar da ke je roke shi haka nan.
Yeah, that's all.
Ban gani ba sai wucin bar shi.
An gama.
Haka ne, eh.
An gama.
Abubuwan da yawa ya faru. Na taɓa zuwa gidan wani sarki. Eh, sarki wallahi da aka bai shi suna na tashi. Sai sarki ya duba ni. Sai tambaye kamar, "Ah, ke ne Oroya?" Sai na ce eh. "Ke ne Oroya?" Na ce eh. Sai uku. Sai ka tambaye shi, "Sarki, lafiya?" Wai no, wai sunan nan da ni na no inda sunan da kai ne inda ke samani kamar
Aka maka samu wani bodyguard kaman biyar ba. Gudana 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 da wuyanka.
That's the nice side of life. Wallahi Allah ya baka. Allah ya baka.
So the shock.
Allah ya buɗe ma kofar samu ka samu kuma. And you do good to Just hide yourself the nice small way that you are.
Yeah, exactly.
Bari suna ya sayar da kanshi. Ta ɓangaren kirki. A ce Oroya, Oroya wani mutum ne ana tag ka da different different things. No.
Yes,
But all they know you is from sports, politics.
Yes, politics,
That's it. You see, so human being in life is about the good name. Whatever you achieve in life with that good name, forget it.
Forget it.
It's worthless.
Forget it.
Komin da ka samu in ba sunan kirki game da abin da ka samu. An kira sunan ka, attach the bad things that you were doing or you were to your name.
Lalle irin ka kai famous na in ka wani abu ka kani na mugu no, to ya zo cover alherin da ka yi o.
That's another very sad part of it. Like, the human nature is such that ka yi alkhairi te ka abin nan.
Wallahi wani abu ka kani guda no shi a zuwa ce isa wurin na waɗanda suke da muhimmanci da masu hankali, masu tunanin zurfi, su doki wannan no is human Is human error ana yi isa ba mai shi bai doka wanda ce zai punish ka.
Haka nan ne. Haka nan ne.
Amma wani ya karɓi mu ce muku haka ne yake halin shi ni kaza, no.
Ai dama ka san shi matsayi yana zuwa da adawa, opposition.
No one is perfect. No one is perfect.
To matsayi kuma shi ya zo da adawa, shi mai adawanka kowane lokaci yana fata a samu wani aibi tare da kai domin shi ya samu ya rinjaye ka da wannan, ya shiga gaban ka da wannan.
Yes, use wannan
Don ya zo aha, in ya zo zai yi magana, kowa na ce kamar Oroya mutumin kirki ne ko kuwa Saddam mutumin kirki ne. To me zai doki?
Ko Amir mutumin kirki.
Exactly.
Sai na bai bai bata kirki.
Ya kamata a samu wani abun da zai yi sa ko kayi alheri 200 years.
Kamar na tuna da dani elections, I like ah, wani abu ne Saddam, Saddam, Saddam. Ai mun magana ba ta da shi, wai Saddam ido sa da ƙarfi ƙwarai.
Ka ji magana.
Ba ya control shi.
Ka ji magana.
Ya ga bai control na ido na da ƙarfi ƙwarai.
Wai ka confusion.
Ka ji magana.
Ina fight in je election, win, in control thousands of people with my community.
Mai Ya zama remote ko TV.
Zongo. Ni mana Ni mana abin da ke samu masal da shi kenan kan wurin constituency executives da shi MP mu da kowa for the people, domin we are there for them. They put us at that position. Amma shara ya kama no ana so ai wani kewa na ga na kiya sai ce wani na so confusion, ka gani, sai ce ba na mu zo mu samu Muka yi gaskiya, Allah ya ba mu muna mu, even party ma ya yarda da mu, ya ba mu muna mu.
Haka ne.
Amma let's tell them the truth. Yasa na gaya ma kamar ni haka, ni ma platform politics ni ma guda kare nake kai, kuma gudan na ba na constituency nan ba ne. Gudan na wani individual ba taliki ba Alhaji assembly ma yayi na shi ADB ni kai. Amma sauran nan wanda inda masu suke wani branch executives wani kaza nan, ni ba ni wuri an kisa ni. Domin me? In na ga wani abu za shi wrong, because I'm from the region na, I will let them know that, look, this issue, this is how it is. Isa ba su ina yin wannan domin me? Ina wannan ina wani na ina bata mai shi chance shi kuma wani chance ba chance na shi da kashi da shi chance ya tuce mutane. Aka fahimta. So the best thing ne, they have to take me off any position za ni duka. 99% of them will go against me just because they don't want to set their eyes on me, just because they know inda na wuri ni bai da tuce mutane.
Ka ba ta harka.
I will let them know that, look, this is how the thing is.
Ka ba ta harka.
Yes, domin ni na karya Allah bayan zauna.
Shi matsayi kamar da muka yana zuwa da adawa ne.
Ka gani, yes, exactly.
To kai ko annabi ma ya samu adawa, balle ni da kai.
balle Kani na Muhammad Aisha, Malam Muhammad Aisha, na gola kamar yana duba mu. Shi ne wani magana ya ce wai maganan ga Annabi ya gaya yana muna cikin addini aka ne.
Ka gani, ka gani, ka gani.
Kamar mutum da ba magana ka duka.
Ko in ce dai
Ko namu yayi wari ne, like fact that
Zongonin ba mu son gaskiya.
Ba mu son gaskiya.
A zan ka zama munafiki, kana wani munafinci, wani kana kwansa kwansa, wannan muke so. Amma kai mai gaskiya ne, kana faɗi cikin da ya kamata, ba su.
Gaskiya ne.
Aka samu problem.
Ba wannan ni kuma ni ko ya kai na faɗi ma, I will tell you in the face. I will respect you like everything. Mashin so ka dai no.
Annabi ya ce in zamani na zuwa ƙarshe, daga cikin alamomi za ku gani kamar an mai da makaryaci mai gaskiya, she mai adili mai gaskiya a mayar da shi Makaryaci, mugun mutum.
Makaryaci. Ka gani.
Wanda ya zama mutumin kirki ya za abin nan na jama'a za su gani kamar wannan shi ba abin nan bane.
Zai kawo mana damuwa. Ya wani damuwa zai kawo saboda Allah.
To wani damuwa Kuma shine mai gaskiya fa, ka inda in ba wani magana ka ce kamar wannan idon shi na da ƙarfi banyan control shi, wai dama ka abin nan mai ne don ka control shi, shi remote ne ko shi TV ne.
Gaskiya. Kamar Chairman mu na rijiya, wai ni bai control na ni, I'm very difficult guy. No, you are our chairman Asimo, let's sit down, mu yaran ka ne, in mistake zo kira mu, ka fahimta ai, ka aje mu on the right side, mu obey lonka.
Baba.
Amma shi ya tashi ya wuce ya je abin shi daban. Yanzu za mu yi magana sai a ce wai muke ka confusion da gari.
Ko na aikin shi ka ce wai za ka control mutum remote ne.
Kaga mutane mu, I mean, I don't understand what is happening. I don't understand.
John Dramani Mahama has appointed an eight-member committee to organize the National Education Forum, fulfilling his commitment to reform Ghana's education sector. The committee, chaired by Professor George K.T. Oduro, and nagan KT, na nata ma KT na ne. Na ta ma kwa kwamna ta yi Alhaji.
KT Alhaji Tahiru.
Shi KT na kenan. Very interesting man, I'm telling you.
Very, very interesting man. Yana magana bai shakka.
Allah ya ce maka.
Allah ya mutane.
Professor George KT, kawai da na san shi ba professor cikin sunan shi. KT Oduro.
Na differentiate din ke.
Yawwa, na shi Alhaji ne. A former pro vice chancellor of the University of Cape Coast has been given 2 weeks to submit a comprehensive plan for the forum. The committee includes Professor Goski Alabi, Professor Rosemary Bosu, Dr. Samuel Uku, and Professor Sma Zisi, as well as Kofi Asare, Stephen Owusu, and Inusa Shiraz. Na tama wannan communication ne da ya fito daga presidency kenan dangane da batun reform education ko da John Dramani Mahama ya yi, wanda NPP suka bari muka fahimta kaman it is another word for the cancellation of the free senior high school. Bari in fara da kai, Alhaji Horoya. Me kake make of the eight member committee wanda aka zaɓi su plan education forum? Kuna son ku ce kama duk da zattutuka da shi NPP suke yi dangane da education da sauransu, har yanzu an set committee su je su duba, su kawo plan, su plan national forum na education. Kuna gani kamar education ya saura baya ne?
Da farko dai zan gaida His Excellency John Dramani Mahama, President of the Republic of Ghana. Na mai gaisuwa ko ina yake, na mai gaisuwa. Allah ya sari shi, Allah ya guiding shi, Allah ya ba su ƙwazo wanda zai ya riƙa waƙa population, almost about 40 million plus population wanda suka vote mai on the 7th of December 2024. Na mai gaisuwa, na roƙo shi Allah ya ba shi lafiya. Wannan roƙo team shi duka na musu gaisuwa.
Wanda ba su vote mai baka gaishe su?
A kowa gani su vote mai.
Kamar Alhaji Don na san bai vote ma Mahama ba.
Duka na musu. Amma sai Ghanaian is going to achieve under Mahama. Kuma yayi yanzu aka tambaye shi, "Who is your president?" Sai ce His Excellency John Dramani Mahama. Ko dai ba aka bani salam ka gani. Sai sa ina maksulu ka su gaisuwa, na gaida ya National Chief Imam, babanmu, kakanmu, Kominmu, muna na gaida shi, Allah ba shi ƙwazo.
Alkibla. Abin alfaharin mu.
Na gaida Malamai ahli sunna duka da na Tijaniya, na Ahmadiyya, abokina babban Ahmadiyya da aboki bane sosai.
Molvi Muhammad bin Saleh.
Eh, Like, ina admire shi ne sosai.
Oh, Maulvi Muhammad bin Saleh.
Shi kenan ko suna
Yeah, shi ma is a very abin nan fine gentleman.
I admire that man. Fine gentleman. Ko da ya gani
Very fine gentleman. And leadership shi kuma ya gani Ya gani ci gaba sosai.
Wallahi. Sosai sosai.
Leadership shi ya ga ci gaba sosai.
Yau social man, is a open person.
Yau musulmi manya-manyan secondary schools da muke alfahari da shi kasan nan duka a ƙarƙashin jagoranci shi ne. Exactly.
Wow, na salute shi. Na gaida shi sosai. Na shi mutum tafiya muka je France.
Masha Allah.
Da muka kuma da same muka kuma ranar zan kuma date da kuma gamu airport. Isa ranar muka gamu da shi a Madiya biyan gamu da Isa John Dramani.
Ya na Jalsa Jalsa Lalana ko something something wanda suka yi shekarar kwanan nan wanda His Excellency ya je ya.
Ya acknowledge I like the man. I like the man.
Maulvi Muhammad bin Salih.
Wow, I like him. Na mai gaisuwa. Sannan na gaida party folks mu duka. Kowa ya samu haƙuri. MMDC na ya zo, of course, in Allah ya yarda na gaida kowa. Ina mini educational reform na sannan na gaida kuma na Ajajar Musa Ali da mata na Samira da Hawa. Na gaida su duka. Na mini educational reform da aka ce ga aka kawo ga mun campaign da shi. For part of our campaign promises na mu fara. Muka ce muka za mu reform education. Dan da education muke yi, in fact ba shi bane. Domin mun zo ya zama kamar traffic light, ya zama kamar wasa. Yara sun je school kamar one month, su zama gida kamar 3 months.
Did you use the word kaman wasa? No, but like ka san how abin nan the word kaman wasa. In an ce kaman wasa, kaman ba doki ba wani seriousness ne kenan.
Ba seriousness. Exactly. Even mu ajiye ma shi aside. Look at what is happening to our students now.
Amma wani shekara an ce kaman sun pass sun fi shekaru da suka wuce.
Duba, let's wait and see whether that pass ya translate later in their future.
Oh, amma garin ai ba abin da zaka koyo zaka zama ba.
Exactly. Amma one or two of them sun je sun zama sun yi administration work.
No.
And we see what will happen then. Shi mu justify kamar gaskiya wanga aka yanzu aka ke abin da ka koyo school yana reflect. So school da su saka kamar yes, suna da gwari mai mutum da ya zo schools, pass da suka bashi da ko pass marks ne ya samu nan ba banza bane. Ai ka fahimta magana na ya reflect. So let's wait when it's a future issue. Ai ka fahimta ai. Isa muna biyan kowa ya sani kamar school mu gaskiya zama kamar wasa is true. Ba kare muke ba, in ba kamar wasa ba.
No.
Exactly. Even ke duba ma outside of the school, in ba koyo abu yaran nan kaka sai ta suke zama duwa abin da na ga shekaran jiya a wani yaro ki adda ina ma wani bulala har wani a ce oh a bar wa kuma Hausa suke yi.
You see that issue yayi kaman da yayi da ka kawo. I wanted that to be a side issue because it is alarming yanda yaran school yanzu, don shekaran jiya mashin da aka hand over wasu aka ba polisai, in ka tuna, I think from Accra aka ba. And I've seen videos online, yaran ATTC, yaran Kimbu, yaran Accra, yaran Accra High, like abin ya zama kamar ana zo ana fan ana and she na zo na rubuta social media kamar, ah, ina headmasters in school sun, ina parents, ina police, ina like yaran ba calling su to order, ana son wani abu ya faru ne sa'an nan, because waɗanga, astagfirullah, yara da yara ne an yi kashe yanzu ga.
Su ba su suka da suke ba.
Duba bidiyon yaran ATTC suka kama wani yaron Kimbu, suka ce mai ya kneel down, shi da girl shi na tafiya, shi suna Hausa.
Hausa kuma.
Shi na ji kunya.
Don na adan na ma wasu wanga da barci, wanga da barci, ba su biyu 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 yana sai ka riƙa da kan ga don da ke wulga hannun shi in mistake in adan na juyo ko wani bai faru fa ka paralyze shi.
Kai.
Ka fahimta? So mun kuna cikin SLS ce kamar
Isa kana ga wani gaba bai NPP suka kawo.
No, ba ce ka gan ba, ka gan ba. It depend
Ba discipline.
Ba discipline school na wani structure kaji. In ka duba John Madrid me ce wai su develop, wai develop a team and a sub team to guide the stakeholders engagement. Ka fahimta ai? Sannan to identify key stakeholders. Kaga inda abin ne kin na ji da abin kenan in education sector.
So the education sector bai yi batun SHS kawai ba, ya yi education gaba ɗaya.
Exactly, duka Duka ne ba mutum sai za mu yi ba, mu yi tun from primaries, from komi, from Komi.
From preschool.
I mean, wanga ba batu za target wani group, no. All education, we are coming to reform it.
All right.
Aka fahimta. So in ka duba that, gwada maka position of the number two na nake so gwada ma, we identified the key holders, the stakeholders in the education sector, including students, parents, parent teachers, pre-tertiary and tertiary, including the private sector, researchers, civil society organization, development partners, religious bodies, kagini political parties, Ghana educational Researchers in the diaspora, even foreign masu zo, chiefs, head of educational institution, parliamentary select committee on education, etc., to be invited as the participants.
No, political parties, Ghanaian educational research in the diaspora. No.
I can find that. So this is a big.
You mean you are bringing everybody on board?
Everybody should come on board. I can find As well a plan, a reform Educational sector mun na.
So that as well a plan education once and for all.
Aka fahimta ai ya bari mu ci gaba. Even last IMF na muka je under the previous government, it's one of their policies.
No. Na 3 billion
Na billion na. Sun gaya mana kawo mu reform educational sector mu. Aka fahimta, sai muka kawo kama a rata mana mun tuce kamar mu reform in opposition na mu aka ce mu wai reform is the meaning of me cancellation.
So you are saying that a taƙaice na fahimce ka, education na yana need wani state of emergency wanda yake ya kamata a gyara domin da NPP government sun zo domin cika alkawari suka tabarbare al'amura don su cika al'amari. On the other hand, according to them, ko da ke shekaran jiya na gan kuma kun fito da naku cewa a ce dunan Haruna Iddrisu ne ko waye wai wannan 5.99 million nan ba gaskiya ba.
It's 3 it's 3.7. Even ma the PR PR National Education Service ma ya zo ya justify ya kama calculation bitus shekaran jiya ngano.
Ka ji wannan magana. Wai ya
Eh, we calculation we at that time na calculation Yes.
Plus two. Wanga plus two kenan.
Exactly.
3 plus 2 5. Anyways, na gode. Usman Mensa ko Faruk Usman Mensa, aka Saddam, aka Okaikwei Bulldozer. To kaji dan wanka ko yayanka wai kuna sauri ku cika alkawari, cikin cika alkawarin nan kuma kuka tabarbare al'amura wanda masu magana wai if you rush, you crush nan wani wai kun rush kuka crush abin kuma ya zai bata.
With you are bari in gaida yayan, in gaida kai kuma in gaida National Chief Imam.
No. An da baka gaida Chief Imam da ba.
Alhaji Dr. Usman.
Da an yi bariya An yi bariya fadama.
Nuhu Sharubutu. Eh, insha Allah, haka ne. Ina cikin constituency na su kullum ya kamaci in gaida shi. Gaisuwar shi ma lada ne.
Haka.
Do age shi da inda Allah ya sai da shi nan ba, it's like it's not easy, ba kowa ke samu wannan ƙarfi ba.
Haka ne, haka ne.
The constituency is blessed.
The constituency is blessed. That's why we have a hardworking MP like Honorable Patrick Boamah, who he calls him Farouk. Yes, National Chief Imam calls him Farouk.
Oh, okay.
That's the name he gave him.
Chief Boamah.
That's my name. Yes.
Amma election ga yayi popular o.
Oh, very, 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 very. You see, it's good to be. At times, you don't know till you see something.
No.
That, oh, I'm doing my best.
No.
But people are not seeing.
No.
But my best is not enough. Maybe it's not the physical thing that you are seeing, but maybe the people around you.
No. Oh, yayi popular.
So it's like look at chicken.
Don Sadiq ya bari yayi zafi sosai.
Look, oh, in politics, in yaro man da aka haife shi yau, we are contest.
Ka san na ganka cikin TV ko?
Ina ni
Eh,
A ba kai ba ko?
Ba ke bane.
This year ban zo kan TV ba.
Okay.
Eh,
Rafik da na gana manya manyan turanci.
Rafik, yeah, Rafik
Na ce
Ba wai
So.
A ba ko ka bari kanka ba. Wallahi ka mutu da language.
Allah.
Yeah, n gaida constituency na, n gaida executives na, n gaida deputy women organizer na jiya ta bisan manta. Sakaran jiya da jiya ce she was briefed.
Muna ba ta yako.
And yeah, so it's like mai mani yako. Madam Nano, deputy women organizer, maame Nyame fa ne kra sie yie sɛ how you say it ya. Na Nyame hyɛ wo den so sɛna wanya ahoɔden sie no na ɔma ahoɔden biribi a abɔ ka bia no ɔnhyɛ wo mu. Na Okaikwei Central for is proud of you sɛna you've shown the leadership skills, like wakyerɛ nea ɔbɔbea menka no Twi. And so mun gode ma Allah ko muka da Allah ne. So let's come back to the substantive issue.
Yes.
Let's come back to the substantive issue. It's about education. Kasan governance is continuation. And in wani ya yi abu ya manage for 7 years, you can't call it the person was in a rush.
No.
In ya yi wani 1, 2, 3 years.
Wasa, that was I even use rush ko. Shi wai wasa.
Let me tell you one thing. Okura ɔnsa wasa a ɔnkyia ne pa. I don't know how to say this in Hausa. Okura, your rival will never dance your dance.
Akwai wani similar bin gan shi cikin Hausa, wai wani dabba ko yayi rawa ya gwada mai menene menene ba zai mai kyau ba.
You see, so there is nothing.
Wai akokɔ sa akora ankroma ɛnyɛ ne fɛ.
Ɛnyɛ ne
Akokɔ sa koraa ɛnyɛ nkruma fɛ.
Nkasa yɛ musu ware wɔn ma su wɔ bɛ gɛrɛ.
You see, so I'm not surprised. I'm not surprised. Yaya na ori ake magana nga kama na wasa. No, somebody's policy. We live to see. Like Afenyo Markin, I borrow his words.
No.
We live to see. Though if you tell the good initiative like free SHS, sai ka ce ana wasa. No. In wani ya fara, in bai dace ba, and deepen it. Like reforms and the how do you call it? Reforms are laws are made to be amended, and reforms is allowed. If you are coming to do some reforms, finish your reforms and let's see the outcome. Man, kaka check man wasa. That word, my brother should retract that word. You can't say, oh no, somebody's policy in their cow, in their stand for 7 years consistently. Let me go back.
Wait, kaman.
No, you don't have to. You don't. You don't. And let me tell you, mu zongo ne ma mu ke haifuwa da yawa. Mu muka haifuwa da yawa. Mu yaran mu ma suka samu free SHS. Albarkaci don da yaran mu da ke yawo karkashi ta tuna duka because of free suna zuwa school yanzu. Sun da yawa.
Suna kai itace.
Ba su nan, no, ya leave it. Ya zo yau kana neman house boy daga jiya ka samu. Yau kana neman house boy ko house girl daga jiya ka samu, don kowa ya shiga cikin free SHS. Wannan initiative, wallahi, we should never joke as a country with that very initiative, no matter how bad it is.
Oh no.
No.
No, nobody's against free SHS.
No. You are against it. No matter how bad it is.
I'm not. Why will I against free SHS?
Go and do your reforms and come out with whatever.
Ababa.
But I think the stand of the NDC to 2024 election standing so was where free SHS is a good thing, but poorly implemented.
it's has come to stay.
That was Way free SHS is a good thing, but poorly implemented.
Implementation wrong.
That was standing so on free SHS.
Strategy. Let me tell you, 20 2013 14 before suka je IMF.
No. No.
Da suka je IMF, because their bargaining powers was down, there were a lot of things they couldn't add up to the free IMF on conditionality na ba su sa cikin ba.
No.
For example, da suka fito wurin suka zo no suka cancel, suka bari dokan masu yara aiki, suka fara suka bari employment, ba su employed security services na an.